Nake yi, ina ƙara jan kunne. Wallahi Allah, duk mutumin da na ji yau ya je ya ɗau gulmata, ya je gurin waccan shegiyar matar da baki kamar an yi saukan markaɗe. Ko wallahi sai na ci kutuman bura ubansa, ba zan taɓa ƙyale shi ba. In kin yi min ashar sai na gwammace, eh, naki wasa ne don kutumar ubanki. In tambaye ki ma wai shin tukunna, wai ni kin taɓa faɗa tsirara kuwa? Hau, to bari ki jin gaya miki, ba faɗa ya kamata a yi a cikin gida ba. Fito waje, ki fito waje, yara zan samu. Kin ga wannan fatan da kika gwaile jikinki, kika yi bleaching, kika koma kamar ɗanyen nama, kina wari. Wallahi duk sai na sa an kacaccala shi, kuma fuskarki da hannuna sai na mayar miki da ita. Zanen da yake fuskar uwarki shi zan mayar a fuskarki. Kuma wallahi Allah, duk wanda ya ƙara bani haƙuri akan maganata, wallahi tallahi sai na yanka mar wani wanda ba zai taɓa tunani a rayuwarsa ta duniya ba. Saboda lokacin da take yi, me yasa ba ku ja mata kunne ba? Sai ni.